Lafiya abar.
Shin ko kun san cewa har yanzu akwai cutar shan inna kuwa? Kuma har yanzu cutar na ci gaba da yi wa yaranmu gagarumar illa? Shin ko kun san dubban yaran da ke zama musakai ko nakasassu ta dalilin cutar shan inna a Najeriya? Shin ko kun san cewar ta sanadiyyar cutar ne yara kan taso su zama marasa amfani a rayuwa? Duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yi, musamman hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Zamfara, wato Primary Health Care, da haɗin gwiwa da asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF wajen hannunka mai sanda haɗi da wayar da kai kan cutar, har yanzu akwai iyaye da dama da ke hana a yi wa 'ya'yansu allurar rigakafin cutar shan inna. Shin ko kun san dalilin su? Labarin jita-jitar da wasu kawai ke yaɗawa cewa wai allurar rigakafin na cutarwa, ana amfani da wasu sinadarai kamar ƙodar biri, wasu abubuwa na daban wajen haɗa ainihin maganin rigakafin cutar, wanda wannan shine kawai abin da suka ɗauka a matsayin dalili, shi yasa suke hana a yi wa 'ya'yansu wannan allurar rigakafin cutar. Domin cire shakku, wannan labarin sam ba gaskiya ba ne, domin kuwa a mahangar addini malamai sun yi ƙarin haske kuma sun kalli abin a mahangar addini. Malam Mustapha Ibrahim Sahihi na ɗaya daga cikin malaman da ke ba da gudunmawa wajen ankarar da al'umma kan hatsarin cutar shan inna da kuma tasirin iyaye su bari a yi wa 'ya'yansu allurar domin samar da al'umma mai cike da ƙoshin lafiya. To bari dai in koma gefe na barku da malam.
An samu kusan wata 11 babu mutum ɗaya da an ka samu duk faɗin jihar Zamfara mai wannan cuta ta polio, wata 11. To ɗan ƙalubalen da aka samu a cikin duk nasarori ba a rasa matsaloli ko ƙalubale. To 'yan ƙalubalolin da aka samu wanda su ne ake ta'allakawa da cewa suka zama dalilin har ma a samu dawowarta a yanzu shine rashin yardar wasu al'umma daga cikin nan jihar Zamfara. To kuma alhamdulillah da aka zurfafa bincike sai aka gano inda matsalar take. Abu na farko dai matsalar da aka samu shine wasu daga cikin malamai sai su ba su fahimci ita allurar rigakafin ba. Irin wannan tunani da ake da shi takaitacce, ana cewa ita allurar rigakafi tunda a ganin su cewa a ƙasar Turai ta fito, Yahudawa ne, don haka suna da wani makirci da suke nufi, musamman abin da ya shafi takaitar da haihuwa, wai ba a son ƙaruwar al'ummar musulmi ko kuma wani abu mai kama da haka. To wannan shi a ƙalubalen da wasu an ka samu daga wasu malamai. Don haka sai ya zan wasu ana tuƙa, wasu ana menene gina, wasu na mai da ƙasa, ko ba gane ba, ana tuƙa wasu na walwalewa, sai suna cewa a ai wannan ai bai yiwuwa a ce Bayahude ya zo ya amfanar da al'ummar musulmi. Da haka duk sanda ga Bayahude ya zo da wani shiri, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa da yake musamman na cutar da al'ummar musulmi. To wannan 'yan matsalolin an ka samu kaɗan ba da yawa ba, wanda to inda ta ɗauko alhamdulillah tun a matakin shi mai martaba ko in ce mai alfarma sarkin musulmi, sanda aka fara samun wannan rashin gamsuwar da cece kuce ɗin, ya gayyato malamai a matakin ƙasa, an haɗa da likitoci ba a rasa sani, har an kai su ƙasashen waje can inda ake don su gana har inda ake haɗa magunguna ɗin, sun tabbatar da wannan abin da ake zargi babu shi.
don su gani,
To amma duk da haka sai ya zama wannan ƙalubalen yana nan. Don hatta wannan dawa da aka yi, an yi irin wannan allurar rigakafi a watan 3 kamar March kenan kamin a yi wannan ne. To an ta samu wasu makarantu a cikin garuruwa. Wannan shi ai hikimar da wannan cibiyoyi suka yi, sai suka gayyato malamai na kowane ɓangare, ɗariƙa, Izala, Salafiya, JTI da sauransu. Duk inda aka samu ga wata makaranta can ta ƙi yadda, to za a gano wani ɓangare take, sai a yi amfani da malamin wannan ɓan shugabannin, sai a ce sai a wayar musu da kai. Alhamdulillah sai ana samun raguwar wannan. To abin da ya faru bayan wata 11 ɗin, 'yan waɗannan ɗin da an ka samu su yadda ba, to ta jikinsu ne aka samu sai abin ya waiwaiwai. Saboda abin da su likitoci ke cewa, ko da yaro ɗaya aka samu da wannan cutar, to akwai yiwuwar sama da 200 su samu a sanadiyar wannan yaro ɗaya. Da haka duk yadda aka magance mafi yawa, in ba a magance gaba ɗaya ba, kamar an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba. To a cikin wannan rashin sa'a ɗin sai aka samu ta waiwayo. Kuma cikin wata 11 ɗin, kamar yadda su waɗanda muka zauna da su masana lafiya sai suka ce a cikin rashin sa'a a kusan a ce duk duniya ko a nan Afirka a Zamfara ta dawo yanzu. Kuma a Zamfarar ma an same ta a ƙananan hukumomi guda takwas. Na san akwai Gusau ciki, akwai Bakura, akwai Mafara, akwai Maradun, akwai Shinkafi, akwai Zurmi. To da aka yi wannan, to kuma ko ana cikin jihar Zamfara ɗin a Talatan Mafara nan ne aka fara samun wani yaro ɗaya wanda adda shi.
Wanda a dalilin haka nan sai da aka samu kusan yanzu 45 a ƙididdiga, daga wannan mutum ɗaya ɗin zuwa 41. To sai ya zan hatta ita irin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, duk hankali da idanu sun dawo kan jihar Zamfara. Makasudi dai shine al'ummar musulmi su fahimci cewa sha'anin polio ko kuma rigakafi abu ne tabbatacce a addinin Musulunci. Addinin Musulunci babu wani ɓangare na rayuwa da ya bari. Malamai suna cewa addini huwal haya. Addinin Musulunci rayuwa ne ga baki ɗaya, ba wani ɓangare na rayuwa da addinin Musulunci bai magana akan shi ba. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minul qawiyyu habbu ila khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Wato mumini wanda yake mai ƙarfi da lafiya shine mafi alkhairi, mafi soyuwa zuwa ga Allah sama da muminin da yake mai rauni, mara lafiya. To wannan mai lafiya mai ƙarfi shi Allah ya fi so, kuma shi fi alkhairi a wajen Allah bisa ga mai rauni. To waɗannan cutuka raunana musulmi suke yi. To don haka nan ne addinin Musulunci Allah ya fi son wanda yake mai cikakken lafiya. Hasali ma malamai suna cewa sihhatul abdani muqaddamatun ala sihhatil adyan, wato lafiya ko ingancin jikunkuna shi ake gabatarwa sama da ingancin addini, domin in ba lafiya ba addini. Duk da ake so a gudanar da addini, in lafiya bata inganta ba, wannan ba zai yi ba. To shi yasa muke da ƙoƙarin wayewa al'ummar musulmi su fahimci addinin Musulunci ya san rigakafi. Kai, in ma ka buɗa ta, hatta alwala tana daga rigakafi da addinin Musulunci ya sunnanta. Aƙalla sau biyar musulmi ya wanke hannu wurin alwala rigakafi ne.
Ku bari a yi wa 'ya'yanku allurar rigakafi domin kawar da cutar shan inna a jihar Zamfara. Wannan saƙo ne daga hukumar lafiya matakin farko ta jihar Zamfara, haɗin gwiwa da asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.